بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Fatiri. Alaikum assalam. Eh. Laisa. Hal minkum man sami'a?
ولا يخفف عنهم.
Eh?
ولا يخفف عنهم.
Wala yukhaffafu anhum al'adabu. Shine na ba dai wannan ba, ƙasa da shi. Fa shiddatul azabi shi yake magana? Ko gaba ne? Shiddatul azabi wa idhamuhu mustamirrun alaihi. To ci gaba yake a kansu. Shi wannan tsananin azaban baya raguwa fi jami'il anati, a dukkan lokuta, wal lahazat. Shi kenan. Inna Allaha alimu ghaibi samawati. Lalle Allah ne masanin sirrorin sammai da sirrorin da ke ƙasa. Wannan Allah ya bar wa kansa sanin wa'annan asararu. Duk abin da mutum ya kai da sani, wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ka dai san abin da ka sani. In kana tinƙaho ka sani, to na Allah ne, shi kuma Allah ya sanar da wani irinka. Ba ma abun mamaki ba, shi wancan wanda aka sanar irinka ɗin ya fi ka. Allah kuma ya san ƙarshen abubuwa, kuma Allah ya san mai yin nasara. Da dama ka kusa cin nasara sai ka ruga da gudu. A yi ta murna, dama ana shirin gudu, ga shi ka gudu. Haisa kullum istiqama, istiqama. Ka kuma sa kamawa. Innahu Allah alimun bi dhati sudur. Yana sane da abubuwan duk da suke cikin ƙirji. Abin da ke cikin ƙirji kuwa ai shine cikin zuciya.
Ita wannan aya ta 38. Lamma zakara jaza'a ahlid daraini, da aka ambato mana sakamakon ma'abota gidajen nan guda biyu, Darussalam wa Darul Bawar. Wa zakara a'malul fariqaini, kuma ya ambato ayyukan jama'an nan guda biyu. Mai aiki iri kaza ga gidan shi, irin gidan shi. Mai aiki giri kaza ga irin gidan shi. Mutum ya zaɓa. Akhbara ta'ala an si'ati ilmihi. Allah ya ba da labari yawan iliminsa ta'ala. Wattila'ihi, da hangowansa, ala gaibi samawati wal ardi. Asararun sammai da asararun ƙasa. Allati ghabat an absaril khalqi. Wannan asararun sun ɓoyu daga sirrin halitta, daga ganin halitta. Wa an ilmihim. Wa annahu alimun bis sara'iri. Wa ma tantawi alaihi sudur. Da abun da zukata kan ke kunshe da shi. Min alkhairi wa sharri. Ba za ka sani ba kai sai amma wanda kana zato zai tuttula ma sharri, sai ga yana tuttula ma alheri. Wanda ka yanke alheri zai tuttula ma, ka saki jikinka, malam sai ya zazzaga maka sharri. Wazzaka'i wa gairihi, ƙwaƙwalwa da waninsa, fasaha. Fa yu'ti kullum ma yastahiquhu. Yana ba kowanne abin da ya cancance shi. Tunda shi wannan ainihin sani iktisabi ne, bi qadari ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Iya daidai dagewanka da kulawanka, iya abin da za a ɓattara maka. Bayyuwa ka je ka dawo ka tada mutum a zaune, ka je ka dawo ka tada mutum a zaune, ka yi tafiya ka dawo ka same shi a kafe a zaune, ka sake wata tafiyan ka dawo ka same shi a zaune, ke kai dan dalibin da abin da ya taso a gaba. Wa imma abinci wa imma da gaske ilimin ne. Don abinci mana kulle mutum a wuri guda ɗaya. Wa yanzilu kulla ahadin manzilatahu. Allah na ɗora kowanne a matsayin da yake ciki, matsayinsa. Shi Allah baya tsallaka, ba a ɗaga ka kana mataki kaza, lokaci kaza a wurga ka kaje can. Ka yi ta mata gugu a ce je ka dubara ka tafi sheka. A gaskiya da gaskiya ne Allah. Na'am.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah dai shi ne allazi ja'alakum khala'ifa, ya sanya ku mamaya juna. Wannan ya tafi, wannan ya maye gurbi. Wannan ya sauka, wannan ya maye gurbi. Wannan ya tsufa ya tuntsure, wani ya taso ya maye gurbi ko ya maye aiki. Wani lokaci daga zuriyar ka, wani lokaci daga wani wuri wanda zai tashi ya maye. Ya sanya ku khala'ifa fil ardi, mamaya. Mana maye wani. Wata rana ba mu ne ba. Wasu ne za ka zo ka tarar. Ko yanzu idan muka duba nan cikin mafiska nawa muka rasa. Yar guntuwar tafiyar da muka fara tahowa daga shekarar ko daga Tudun Nufawa. Faman kafara fa alaihi kufruhu. Wanda ya kafirta, illa kafircinsa na kansa. Mutum ba a rarrashin ka kai addini. Kana yi yayi ma mu je mu yi ba. Zuma. Nyaki ko.
Wala yazidul kafirina kufruhum. Kafircin kafirai bai ƙara musu komai a wurin Allah illa maqata. An yi me sabon Allah ya fi rashin tsawon rai. Duba ne ba a duba ba ko a aikace. Za ka ga mai sabon Allah ya yi wata mummunan ƙarshe. Kaman zuwa ake an ga sai an ga ƙarshensa. Face da in ana rufe ƙofa, in wane zai riƙe ƙofa shikenan, in mutum sun kai 1000 ba su iya ture shi. An gama kawai. Haka waye gari yara na taka kafansa. In ce da da ne ba za ku ba ku isa ku zo kusa da wace ƙarya kake tsohon banza. Sai dai hawaye. Sai isa kullum rayuwa ta ilimi ita ce. Baggani kana da ƙarfi, baggani kana da kuɗi, baggani kana da karatu, baggani wannan idan baka nufi Allah da shi ba, matsala zai zamewa. Saboda kanan taurin kai, ka ɗauke shi taurin kai, bai ƙara wa mai taurin kai komai, wallahi malla illa maqata. Sai dai daɗa baƙin jini. Kowa na Allah wadarai. Kowa ya karyo ya biya ce shi ba zai yi ba. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kuma dai shi taurin kan nan kafirci. Ainihin kafirci bai ƙara wa kafirai komai illa asara. Kuma la kullum asara suke. Ko da matsan su kai ka zauna ko da za ka ga asarar su ba ta da adadi. Muku ka hana ka ga mai imani yadda Allah ke tsare ka ga mutum ana gobara ne fa yake aka ce masa wani ana gobara ta shi ka tafi kasuwa yake kai na cire zakka. Ka hana wani aure ta bashi. Ba za ka je waje da safe. Gare waye tun da kayan sanana. Shi ba na gaya muku ba. Ni na cire zakka. Ko ba na jin na cuce wani. To amma ya za ka ci kayan wancan? Wancan ka danne shi da ƙarfin tsiya. Wancan an haɗu an kashe shi wancan ba kashewa na kisa na rai ba an haɗu an cuce wannan da kai an cuce wannan da kai. Ai dole ka ga gobara ka falla da gudu. Dole ka falla da gudu. To dai ita ce wannan aya ta 39. Yukhbiru ta'ala an kamali hikimatihi wa rahmatihi bi ibadihi annahu qaddara bi qada'ihi sabiqa an yaj'ala ba'dahum yakhlufu ba'dan fil ardi. Allah ta'ala ke ba da labari game da cikakkar hikimarsa, hai Allah haki, da rahamarsa, cikakkiyar rahamarsa da bayansa, annahu qaddara bi qada'ihi sabiqi, ya yanke da hukuncinsa da ya riga ya gabata, an yaj'ala ba'dahu, zai sanya sashi ya khlufu ba'dan fil ardi. Shafi na kufa wani. Sai ka da kullum kana ganin mutum a ɗaki, mutum a ɗaki, ran nan sai ka ga wani ya zo kila ya sake fenti ya yi wai me ya faru ne? Ce ai mai ɗaki ne ya mutu. Wani ya kofi. Ka ga tsoho ya yi tashe ko a menene ko a menene, wata ranar ka zo da ce ina tsohon nan, ce ya mutu amma ga yayan shi nan. Wa yursila kulla ummati min al-umami an-nuzura. Wa yursila an-nuzura kenan. Yana turo da masu faɗakarwa wa kowanne li kulli ummati, kowace al'umma min al'umam. Ba wata al'umma illa khala fiha nazir. Fayanzura kaifa ya'malu. Yana duba yaya ya suke aiki. Faman kafara billahi kenan wa bima ja'at bihi rusuluhu, wanda i taurin kai wa Allah Yi taurin kai abin da manzanni suka zo da shi, fa inna kufrahu alaihi, sakamakon masifar kafircinsa na kansa. Bai cutar da kowa, balle kuma Allah. Wa alaihi ithmuhu, zunubinsa na taurin kai na kansa. Wa uqubatuhu. Kai sa ake cewa idan mutum ya mutu, wannan jikin shi za a dawo da shi. Saboda shi ya tsiya. Wannan jikin shi ya rashin kunya. Wannan jikin shi ya rashin mutunci. To idan aka tashi tashi shi zai dawo jiki. Illa za a girmama shi. Yadda ka san daɗi ka san wahala, haka za ka taso a haka. In wahala kai wajen bin Allah, kai za ka ɗanɗani kayanka. Wannan jikin ne zai ɗanɗana. Idan ko abin tsiya mutum ya yi ka'i zaton ya sha. Kai isa jahamu da ya tashi ɓata mata sai ce a'a, ba wannan jikin ne zai dawo ba, wani za a dawo da shi. Shi kenan sai ba da lasisi ya ci gaba da sabon Allah. Tunda dai wannan jikin ba shine za a yi wa azaba ba, ai shi kenan kawai. Da kalma ɗaya ya zo ya shigar da bala'i malam. Tunda duk wanda ya tunda falsafa ce ba kowa yake ganewa ba sai su wa junansu. Tunda abu wanda ya karanta tashin kiyama irin tashi, wannan jikin ba shi zai dawo ba. Za a halitta mutum ne irin da shi wannan ji da kasan inuwa in ta tafi ba ta tafi kenan ba. In ka tashi tashi ne wata inuwa za ta sake tasowa ce to haka mutum yake. Ya ce ina Allah ya riga ka, Allah ya yi bayani, jikin nan shi zai dawo. Yadda kai azumin nan kai za ka sha ruwanka, kai za ka sha ruwanka aljanna in Allah ya karɓa. Wannan sakamakon azumin da ke rashin cin abinci, kamewa daga ci, kamewa daga kallo, kamewa daga tarawa, kamewa daga maganganu, kamewa daga kamewa, duka ladanka kana jira Allah zai baka. Wanda ya ƙi ce ba zai yi ba, dole ne ba ma zai yi ba, ce ba komai kai kai wa kanka. Me kai yana kallon ka Allah. Wala ya hamilu alaihi ahadun, wani bai ɗauke masa komai. Wala yazdadul kafiru bi kufrihi illa maqata rabbih lahu wa bughdahu iyyahu. Kafiri bai samun wani ci gaba. Ina arnan nan masu cewa addinin ku ne ya ke hana muku ci gaba. Da kun bari mata sun cakuɗa da maza da yanzu kun ci gaba. Da kun koma shaye-shayen su giya su menene an haɗe ku rabu da kun rabu da Annabi Muhammadu da shikenan. Shi wannan ba kafiran nan ba kafircin ya ba su abin da ya ba su ba. Malam tsayawa su kai. Allah ya sa matasan musulmi, shugabannin musulmi su tsayawa matasansu, su kuma matasansu Allah ya shirye su. Su tashi su yi aiki. Aiki ne kawai, sadaukar da rai ne. Wancan ba dan Allah ba. Dama kana iya sadaukar da ranka dan Allah, kana iya barin ranka haka. Amma in Allah ya shirye matasan musulmai, hawa mana. Kai magana. To amma fa sai an daina ɗauke-ɗauke. Yau ‘ya'yan musulmai wani tashe da suke sata. Malam, sata. Kuma satan nan yadda ka san wani dafi. Duk ɗan da yi sata ya ci, shi kenan ya zama ƙasar gumin ɓarawo. Wallahi malam. Abin da ya sa bai fasa ɗaki ya shiga tsoro yake ji. Amma ba tsoron Allah ba. Kaya ko nawa zai dafe shi. So da haka nan, amma kafirci bai daɗa kuma ana ce ai abin da ya sa ba ku ci gaba ba addini ne ya hana maku. Sai ba addini ba ne ba. Mu dai mun sa abin da ya hana mu. Gaskiya ba mu tashi mun yi aiki ba, ba za mu samu ba. Har gobe ba mu daina baccin safe ba. Gari na waye ba ka je ka duba za ka ba kaman ba ɗan adam a gari.
Sai rana ta yi. Yau lebura ne fa yake aikin leburanci, sai dai ka ji shi waje 9 ko 10. Lokacin nan ne mazaje sun zo aiki. In an yi sallar la'asar sai maganan a tashi. To yaushe aka zo, yaushe aka yi aiki? Ba a tashi shiga aikin ba da aka yi tikis. Kuma ka yi magana, ka yi magana, wannan magana ta ka Allah shai. Asma'ata launa dai ta hayyar. Walakin la hayata liman tunadi. Wanda duk kake magana da ba fa tare da kai suke ba, kada kai zaton wai wannan zuru-zurun da aka yi ana ji, ana ganewa. In ma an gane to ba a ji, ba ji ne na aiki ba. Amma ba da haka bai da mun tara. Dole sai ran da muka rabu da majalisun hira, kuma sai ran da muka watsar da wayannan kafafen watsa labarai. Ba su ke aiki ba, inda kafafen watsa labarai ke aiki haba, ai da mun ci gaba yanzu, iyakacin ci gaba. Sunan su fa a wayar muku da kai, ku ci gaba da goyon bayan gwamnati kenan. Ta inda har abada ba ran da za ku tashi, har abada ba ran da za ku gane. In dai kuna dogari da waɗannan labarai to har abada ba za ku tashi ba.
Wannan lokacin har ƙauye.
Har ƙauye. To, kuma da ka san ba haka ake da safe ba. Yaushe za ka wata da safe kai bacci? Abu da kana kallon fa babanku da dukku dukku yayin sallah asubahi ya wuce. Sai za ku je ku same shi. Ta asubahi. To shi ma yanzu bai tashi ba. Sau nawa za mu je garin su abin nan, za mu shiga gada ƙarfe 7 ko 6:30, 7 dai haka. Mana garin kawan ba kowa, ba su tashi ba. Sai dakarun Allah wajen 9, 8 ƙauyen fa kenan. Zan zaga ana bataliya bataliya ana shiga gona. Lokacin in ka yi sa'an shiga gona na 6 a ce maka kana cikin gonan nan, ai 6 mala. Ai 9 sai baki ne, sai 6 dawowa. Ka fatattaki abin da ya kamata ka fatattaka. Sauran sai dai maneji kawai a tuttura dai kakka dawo gida. Amma ka gama aiki. To yaushe za mu tashi? Sannan ba shugabanni. Shugabanni ba za su tare muku ba. Suna kallon azzalumi a ciki, ana kallon fa mutum fa zai mugunta fa a tsakiyar jama'a fa kowa baya ba zai faɗi ba kai bakin jini. Ko cikin mu haka ake. Wallahi mala ana kallon mutum zai ɗauki abu, kowa yana tsoron kai faɗi. A'a, ai ta walle walle, ai ta walle walle, to mu ta zama. Mu ta zama, ai mun yi aya a baya. Ran da Allah ya tashi aikinsa zai tafiyar da mu. Zai kawo masu aiki. Zai share su, sai dai da wacce hanya za a yi sharar nan, da wacce hanya za a yi sharar nan, Allahu alam. Ciwo Allah zai saukar mai ta mutuwa. Ko kuma wani bala'i ne zai tamfatso mana. To tun da dai mun ƙi gyaruwa. To, ga ko ina dai, kamar misali a ce maka za a yi ko ina da an shirya. An shirya kawai hadiri da yake ci da. Wani wurin an fara ruwa. Wani wurin ana shirin yin ruwan. Sai ka bar Hausan iyanan. Tunda ko kauce nan ma ba abin da za ka faɗi. Hadiri ya ɗauro yanzu ya haɗa ƙarfe da ƙarfe in ji Bahaushe. Baƙin hadiri ya danno ta gabas ɗin malam. Karfe da ƙarfe ya ɗauro. Shugabanni ko farka. Ko a ci gaba da zama ƙiri-ƙiri fa ake maganan dole ne yanzu in an zagi Annabi Muhammadu ba abin da za a yi. An yi laifi shi waye da ba za a zage shi. A cire dokar nan ɗan kuma haka ba ga su a ƙofa. To, gobara dai ta kusa kama.
Sun fa shiryo fa sun miƙa.
To.
Sun miƙa sun ce lallai sai an bi wannan.
To.
Cewa sai an cire shari'a.
To. To saboda haka nan komai ya zo. Yanzu kai kaga yanzu kai tsoho ba sai dai kawai dai ka nemi in aka zo kusa ka nemi wanda zaka runguma ko mutuwan kasko ba. In ka samu.
In kuma daga nesa aka harbo ka aka menene, shikenan sai kai kwalau. Amma dai ba da kai ta attahiru ice ban ba da kai na ga arni. Ni ban miƙa kaina ga arni. To ta kanan haka. Da na hukaddam me yake da suna? Ina ma ne wurin ne? Wa yursilu lakum, wa yursilu likulli ummatin min al-umami an-nuzura. Allah yana aikowa, ya gama aikowa wa kowace al'umma masu gargaɗi. Fayanzuru kaifa ya'malu. Faman kafara billahi wa bima ja'at bihi rusuluhu fa inna kufrahu alayhi. Kafircinsa a kansa da illar. Wa alaihi ithmuhu wa uqubatuhu. La taziru waziratun wizra ukhra. Wala yahmilu anhu ahadun. Wala yazdadul kafira bi kufrihi. Nan ne nake ta wannan. Kafiri bai da komai da kafircin nan nasa illa maqata rabbih, sai dai ya sake cancanta fushin ubangijinsa. Wa bughdahu iyyahu. Wa ayyu uqubati a'azam. Wanne uquba yafi wannan girma? Min maqatir rabbil karimi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Ainihin yake da suna kafirai, kafircin su bai daɗa musu wani abu sai dai asara. Mana suna asara. Wallahi mana suna asara kuma suna jin asara. Illa kawai Qur'ani ya ga mu ce idan wuri ya rufe, la tahinu wa la tahzanu. Shine kawai. Duk musulmi yanzu, duk musulma yanzu, kowa zuciyarsa ta zo dab. Ba wai ta fita ba, dab da ta fashe a yi wata ra'ayi. To yana jira ne ta ina za a kyafta a shanan. In ta kama shi kenan. To mai waya, dan Allah duk wanda ke da wayansa a buɗe, yara yara, ka ciro ta yanzu ka kashe. Har manyan ma. Kada ku yi zaton kila in wayan babba ne an ba shi lasisi shigo da ita. Muna neman Allah ya yarda da mu ne. Kai ka zo ka ci mutuncin Allah a gabanmu. Wallahi Allah sai ya saka mana. Duk tubar da za ka yi nan ba za a gafarta maka ba. Ya fi ƙarfinmu. Ba huruminmu ba ne ba. Mu ce ba komai jika. Ya ce huruminmu. Ka shiga hurumin da ba naka ba. Saboda haka nan ba abin da kafirci ke daɗa kafirai sai dai asara. Kuma su je a ci gaba da asara. Ai yaksiruna anfusahum, suna asaran rayukansu. Rayukansu su ma suna asaran su, illa suna da wayo. Duk asarar da suka ce ba wanda ya mutu, ba wanda ya mutu. Ai abu ma, ai lokacin da ma aka je da ba ma komai a wurin, wani drone aka samu ya mutu aka faɗa masa. Dama ana shirin za ka kai shi bola, shikenan sai aka gutsura mana shi. Kai kuka je kana kwakwazo. Na me? Ya kuke, ya suke? Shiru ba abin da aka yi. An yi kana ce ba yi ba. In ba ka da aikin yi, zo mu je ka nuna min. Ai an faɗi sai suka faɗi jama'a su masu abun ne suka faɗi abun su, shikenan sai mu yadda. A abun da aka yi. Aljawabu ma tara, shirin da kake daɗa shiri. Ka jira kai ma abokin wanda za ku mutu tare. Yaksiruna anfusahum, za su yi asara kuma suna asaran rayukansu. Wa ahlihim, suna asaran iyalansu. Wa a'malahum, suna asaran ayyukansu. Ka ji hoge ɗaya an haɗa shi biliyan kaza. Zai fashe a banza ba wanda ya mutu. An haɗa jirgi tiriliyo kaza.
Kafin a fitar da shi a cikin ruwa yana abu na jayawa lokaci guda Allah ya turo missiles guda ɗaya. Sai gani ya damar ya yi ƙasa gaba ɗaya, da na cikin da na wajen duka falahira. Su in sun mutu wuta za su, ko kuma in kun mutu mummunai aljanna. To da ka menene dole ma da ma rayuwa na ta fitile ka, ai kama mutum bai fi huta ba. In ma ka rayu za ka mutu. In ma ka mutu da dalili ko ka mutu a banza. Wa alihim wa amalahum wa manazilahum, haka gidajensu. Ainihin fil janna yakhsiruna anfusahum wa ahlihim wa a'malahum wa manazilahum fil janna, za su rasa gidajensu aljanna. Kowanne kafiri za a nuna masa ga gidajenka na aljanna, ga gidajenka na wuta, to ka shiga na wutan, ina wanda zai je maka aljanna? Sai kenan sai Allah ya gadar da gidajen makwata. Mai nan gidan kahiri ne, mai wannan duniyan kahiri ne, Allah ya ce mu haɗa. A yi sa ba an ce ba ba za ka shiga aljanna ba sai ka kawo mai zauna maka a wuta. To yi wancan maganan kwanakin can. In ka zo za ka wuce aljanna, a kai dan aljanna ne, ga fasa an baka, ce to wa za mu sa a gidanka na nan? Da wanka ba ka wuce ba. Ana kiki kaka. Sai Allah ya baka kyautan wani anne. Ai yasa suna wannan ayyuka kawai kalle su kai ce ikon Allah suna hidiman wuta. Su za a baka gobe kiyama, za a baka anne ko a baka anniya, a bata anniya ce to ga wannan kin wuce sun tambaye ki miƙa musu wannan. Ina zuwa wancan ainihin da gidanki kaza, ya ce a'a ga kusa wannan a ciki za ta wakilce ni. Ya ga ka wuce aljanna. Maganan gaskiya ne in kai shakkata ka kafirta. Tunda hadisi manzon Allah ne. Fal kafiru kafiri la yazalu fi ziyadati min ash-shaqa. Bai gushewa daɗa shiga cikin talauci yake. Matsatsi yake, mutane ne ke kallon su cewar kamar sa mutanen da Allah ya tura musu da wuta ma su da kansu suke faɗin masifar su. To ya aka yi wuta take cin ku? Ai tsuntsaye da ke bazawa. Sai ka je tsuntsu ne ke baza wutar. Saboda in an je sai an gama a wani gari wani tsuntsu ne ya ɗauki wani ice fiya fiya ya je ya yara wani garin, shikenan wutar ta kama shi. Ku dai nemo dalilin wutar ku. Nan ba ƴaƴan ku kuke magana da su ba, illa iyakaci katakan da kuke magana da su ne, su ne suke sauraron ku, amma mai hankali bai ma sauraron su. Musifa ce daga Allah, kuma Allah muna roƙonka kana kallo ka ceci bayinka. Shi da haka nan abin nan ya zalo fi ziyadatin min shaqa, kullum ina daɗa shiga matsatsi ne, ya tara ya tara, tunda ya yi ƙarfin da yana ganin ba ma mai faɗa da shi, da ƙarya da gaskiya ya haɗa shi kenan, sai ga Allah ya zo zai faɗa da shi, sai ga wuta ai wutan nan fa kaza ta shigo cikin gari, wuta daga ina? Bai ba su san Allah ba, su tsuntsaye ne, sai wayannan tsuntsaye. To ko an sake wancan tarmihim bi hijaratin min sijil, wani ba mu kula ba. To so da kana ga wani lokaci ambaliya ta zo, ta yi menene, ta yi menene, duk da akwai makircin su da suka haɗa cikin ruwa, su haɗa tura wancan ruwa, a haɗa tura wancan ruwa, haɗa tura wancan ruwa, a ruguzo masa gari da hannun su ambaliya ambaliyan nan. Yazalu fi ziyadati min ash-shaqa'i wal khusrani wal khizi, da kunyata kuma inda Allah wa inda khalqihi wal hirman. Wa in kan gobe kiyama wa zai tausaya musu? Wa mun kaga jiya da aka wa mal zalimina min ansar ko? Wa zai taimake min nasirin ko? Wa mal zalimina min nasiri. Kaga irin wa'annan azzalumai wa zai taimake su? Wannan abokin zai ce Allah ma ai haƙuri. Kana gane Muhammadu zai sa ai haƙuri, wanda a rayuwarsu ma sun ɗaurewa gindin kowanne ɗan iska izagi Annabi Muhammadu ba abin da za a yi.
Su ga wanda yake tare masa sai wasan yara. An zagi shugaban ƙasa ana ba da haƙuri. Wai a zagi Annabi Muhammadu ba komai shi. Muna iya ci, muna iya sha, muna harkokin mu kowa cikin mu ma. Qul.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه، بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Qul, ka faɗa masu ya Rasulullah. Ara'aytum, ku faɗa min tun da kun gani shuraka akum, so wa'annan iyayen gida naku. Alladhina tad'una, wanda kuke roƙonsu kuke bautan su, min dunillahi. Aruni, sai ku nuna min madha khalaqu min al-ardi. Menene suka halitta a cikin ƙasa? Babu. Duwatsu halittan Allah ne. Dutsen kansa Allah ya sa masa sirrin ya zama dutse kaza, wani lokaci koma dutse kaza, shekara kaza ya zamo kaza, kawai sai kaga Allah ya kaddara inda ba zinari dutsen ya juya ya koma zinariya. Ba abun da aka ɗiga masa, ba eksir aka sa masa ba, ba eksir. Kawai Allah ne. Aruni, to amma su wa'annan gumaka na to ma suna da abin nan suna bautan wancan, yaushe za su zauna suna yawo suna bi suna fashi a ƙasa. Ƙaramin ɓarawo aka raina. Amma babban ɓarawo ƙasa ƙasa ke bi na ƙwacewa. Ɓarawon awaki, ɓarawon shanu ya ƙaramin ɓarawo ne. Ɓarawon mutane sunan gari ke ƙwacewa. Tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu. Ku nuna min menene suka halitta min al-ardi. Am lahum shirkun, ko suna da haɗaka ne fi samawati. Ma'ana group aka yi sama da su. Ina haɗaka suka yi. Kamfani taramake aka yi ji yadin wasu abin da zai tattarwa aka yi da su ne ƙasa kaza ta ba da kaza. Kamar ko shi suke so su yi mafarki cewa ana neman taimakon ƙasashen duniya sama ta kusa rajewa. Go saboda masana'antu menene menene hayakin yana raje ta shekara kaza nan zuwa kaza za ta zama wani abu. Yanzu a haɗa kuɗi. Ka ji barayi. To wacce satar ta ƙiwa. To saboda kana lahum shirkun, ko suna da haɗaka fi samawati. Am atainahum kitaban, ko kuwa mun ba su wani ilimi ne. Mu da muke da sama da ƙasa mu muka ce musu ga kaza ga kaza. Fahum ala bayyina, suna kan gaskiya minhu. Bal in ya'idu zalimuna, ba abunda azzalumai ke musu alƙawari, ba'dhum ala ba'dan, ba abunda azzalumai ke yin alƙawari wa sashi illa gurura. Sai ruɗi, sai ƙara shiga shirme, sai shirme. Wanda duk in ruɗu da su ya ruɗu da shirme. To dai wannan aya ce ta 40, ga saƙon da ke cikinta. Ya ƙulu ta'ala mu'ajjizan li'alihatil mushrikina, yana nuna kasawan gumakan mushrikai, ko ka ce abeben bautawan mushrikai wanda suke musu da'a. Wa mubayyinan naqasaha, yana nuna naƙasan waɗannan gumaka. Mutane ne su waɗannan gumaka masu rai, ko itatuwa ne, ko duwatsu ne, ko ruwa ne, ko dabbobi ne.
Wa butulani shirkihim, da ɓacin shirkan su cewar shirme suke. Min jami'il wujuhi. Allah na nuna gumaka na kasassu ne, ba sa iya yin komai. Shi ce qul ya Rasulallahi lahum. Ka faɗa musu ya Rasulallahi, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ka gama naka manzon Allah, Allah ya saka maka da alherin da ake sakawa annabawa da shi. Ara'aytum, ku faɗa min, ay akhbiruni an shuraka'iku, game da wa'annan abokan tarayyawa naku, wannan gumaka naku, ko a ce wa'annan iyayen gida naku, alladhina tad'una min dunillahi, wanda suke bautatawa ba Allah ba, suke tai musu da'a sau da kafa, ba sa iya saba masu. Hal hum mustahiquna lid-du'a wal ibada, shin sun cancanci a roƙe su har a yi musu da'a, a ci gaba da yi musu da'a a haka? Me amfanin su in ba su zo su sata ba? Ka ɗauko wanda zai kwashe ma kaya da kanka. Faru ni ku nuna min ani madha khalaqu min al-ardi, me suka halitta a ƙasa? Sai dai a ce suka kwasa, amma ba abun da suka halitta wa ƙasa. Sai dai a ce abun da suka kwasa a ƙasashen bayin Allah. Hal khalaqu baharan am khalaqu jibalan aw khalaqu hayawanan aw khalaqu jama'atan? Ba ɗaya. Sai kaga wannan duk rikicin da ake akan wannan ne. Sun halitta teku. Teku wuri ne. Nan an mana ƙarya za a mana hanya, an ƙi mana hanya. Yan bakin ciki sun hana. Ba ma wata hanyar kirki ba, a gaguye fa ga inda za a gaguye. Ban da ba don sakacin mu ba, ba zai mu je da magirban mu ba, da yanzu mun gaguye shi. Ko Alaji zai yiwu je da gare mani da su wane ne. Yan igala na su ebo gare manin su. Mu ma za mu kawo namu daga Kano. Da bagirbai manya-manya, da yanzu mun yanya. To sauran gurare ba da haka ka fara hanyar ba, ai da hannu aka fara ta. Katangar Zulkarnaini ba mutane ne suka yi ta ba. Gazol fikiri ne aka yi wace mana ba su yiwu ba yanzu da magirbi, ai wannan hauka ne, ai wannan ba za a yi ba, ai wannan to Allah magana banza ne. Inda masu zuciya aka ce ba gaddama, ayi ayi, a bari a bari, malam da an haƙi shi. To ballantana ma mun kai martaban a cikin haka, mu ma za mu fara magirbi mai sara da kansa. Za mu fara yi. Duk wanda masu haɗa wayannan magirban da wayancan gare manin, ai malam mutanenmu ne. Illa ya kace in an yi an gama sai aka wani sunan Allah ya ɗaura a kai. Kai musulmi tafi, fasaha taka, rubutu naka, ko menene naka. Sai abu mamaki da can muna jin labarin wannan abu daga nesa, daga nesa. Sai ga wani yaro ya kama takarda, kwanansa 3 bai yi bacci ba. Ya haɗa abin da ya haɗa, abin ya yi kyau, amma a ƙarshe sai aka ɗora sunan wani mutum shi ne ya yi aiki. Ya ka baka shiga ba ne ba, ba kana neman taro sisin su ba. Ka kwana kaza kana aiki ka gama shirya ga baki da ce ta shi gana kun gama a karɓi takardu, yayin da za ka rubuto da kanka za ka rubuta wani yayi. Da kanka za ka rubuta. Suna jin ka yanzu shiru suka sun san ne yau kaftin ba mai tare ni. Amma tun da kai shiru na da ba haka yake, da sun fito muku yanzu ce musu a'a malam ga ba yadda ake, ga ba yadda ake, sun sallama haka ne. Ni ma na iya kiran wani yanzu yadda na dage nan. Wani ne bawan Allah ya zo wasu wata shekaru can ya zo ya same ni daga can koli yake ce min an ce za a je za mu je course ɗin kwamfuta. Turawa sun zo za su zo su ƙara mana ilimi. Na je to sai kun dawo ne. Yace da muka je da su yi dawo ya ce abin da aka ce mana kowa ya rubuto yadda yake aiki da kwamfuta, yadda ya kamata aiki da kwamfuta. Suka rubuta suka haɗa suka miƙa musu, shikenan sai suka je suka yi talhisin sa, sai suka haɗa suka haɗa suka tsame suka tara suka ce to ga ilimi standard. Kowa yi duba rubutun su ne.
Kuma ba ku isa ku ce ba wani ba, su suka zo da shi, fasaha su ne. Kuma da fasaha ku aka yi amfani. Waye san ainihi a gefe nake, inda wa'ancan da wa'ancan za su gaya maka abin da ke gudanawa za ka yi mamaki. Tunda ni ba wani abu na san, ɗan abin da aka sanar da ni ne zo gaya mutane. Saboda abun ma in baƙin ciki ya kama ni akan abun. Komai muke abubuwan da za a koma ce su suka yi. A nan an yi haka, mai tsammanin ka can? To saboda ka mutanen nan ba su iya halitta rafi ba. Rafi ko kuwa ya sa rafi arziki ne. Am khuliqu jibala, ko sun halitta duwatsu. Da ne muke jin labari ana duwatsu, muna ga kamar sun matsa mana gari, da Allah a kwashe su ma mu samu mu yi noma abu mu wurin ya zama dausayi. Ashe arziki ne a ciki. Security ne a cikin duwatsu. Na musamman. Wanda duk tsiyar mugu in kuka gama walle walle sai dai tsautsayi wani a cikin ku ya mutu. Ku yi nan haka su biyo ta can, ba su san hanya ba, kun san hanya. Su zo da kayan jifa kafin su karasa kullafi. Su zubar, su gama zubarwa su koma can, an manji shiruwar mutum ɗaya je jangwalo su. Ba shi ganin ba a yi ta ta yi. Iyakaci kawai ne kuwa shi isa aka ce karatunka wakshashanu. Kaga lokaci ya kuma karatun da ake gama kuna dariya. Can ɗan musulmi bai kamata ga ɗan musulmi lagwai-lagwai ba. Idon sannan jajawur. Hannunsa in yi hannu da kai, sai ka ce to sake ni haka. Don wakshaushanu. Takalmi kuma sai dai kana sa takalmi lalura ne, amma ba da ka dinga yawo ba takalmi. Eh, ba za mu takalmin ka ba sai ka sai mai tsadan ba, ka samu takatoyi. Ya ishe ka kawai. In ma za ka sa takalmin. To jibal. Jibal wani abu ne, ko yanzu za ka iske masu duwatsu a garinsu, sai ka ga ainihin general wane nan ne garinsu, kaftin wane nan ne garinsu, wani wane ne nan ne garinsu, cikin duwatsu duwatsu nan. Mu masu sarari can kafin a ce mun ɗauki soja kamar wani mala'ika. Banda yi abin da aka yi aka tankofe mu, ba a ɗaukan mana su, ba a mana menene, kawai malamai daɗi za su fi ka ta kwashe su, ku je ku yi karatu, kuma ku shiga aiki ce mun yi karatu, wallahi aiki ne ba babu. Iya musu ne dai kawai dai ba ka san mutum ya zo yana baran masa da zalika mabalaghuhu min al-ilmi. Hama yara na ga su a jibge muna da su. Ba a ɗaukan mana namu. Ku masu faɗan kuna cewa ɗauka, ai su wa'ancan da suke faɗa ɗauka wuce a gaba suke. Kawo takardunka, kai ma kawo takardunka, kawo takardunka, ya rubuta, ya yi menene, sa hannu ka dinga bi, ga nan ba ka dinga kira na da wannan nan ba. Shi kuma yake ana neman ka lokaci kaza za neman ka kawai sai dai mutum za su fi da ce kun ga samari yadda ku nan wallahi ku yi karatu sai mun ɗauko fansa, ba wani karatun za mu ɗauko fansa, in dai karatun ɗaukan fansa ne mun yi shi. Fansa ce babu, sai dai in ana nufin karatu na rashin imani. To saiti ba mu da saiti. Karatun da muka yi ba na saiti ba ne ba. Mun iya nahawu, mun san luga, mun san literature, mun san wane ne, duk mun iya wa'annan. Amma saitin shugabanci ne ba ba mu ba. Saitin yadda za mu gina kanmu shine ba a ba mu ba. Shi ma muna da shi, shi gina kai sai kayi ne. Labarin ɗan Germany ɗin na ba wanda bai karanta shi ba. Da Hausa ne nake jin ba a rubuta shi ba. Wanda ya fara ƙirƙiran inji a Jamus ne ko? Wannan wanda ya duk turanci ma shi ake karantawa. Mene ya je ina doctorate degree, ya ga doctorate degree ba zai kai shi ba, kuma leburanci. Daga leburanci sai da kirkira inji, ya san yadda zai gyara matacce, ya san yadda zai gyara kaza. Daga nan ya kwashi karikitansa ya gida. Shi ne dai a taƙaice da dawo daga waje, shugaba zai je yi masa barka da zuwa, ya ce a'a, i zaman ka, zan gayyace ka da kaina. Bai je bai nemi shugaban ƙasa ya gan shi ba, sai dai tabbatar da ya ƙirƙira injina kansa wajen guda 10. Sai ce to rana kaza yana son zai zo ya ga sarki. Aka ce sai ya zo, ya kai injinansa, ya kai menene ɗinsa, lokaci na yi ya tada su duka.
Wuri kamar zai tashi da yaƙi da kamar yaƙi ta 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 ta, ba a jin tsoron kila wancan abun ya tsinke faɗi abun nan, ai wani ƙara koma ya sake shiga ciki gyaro abunsa. Har na ya ce aha, yara, wannan diskon nake son dinga ci. Amma ba diskon yar iska ba, ba diskon wani ɗan iska ba. Dan dirama ko ɗan menene ko yawa ce, ba wannan nake so ba, wannan diskon shine nake so in ga na cike sun fito duk sa'ar ne ma haka. To ballantana mu ku dubi wancan tarihin wanda ba ma maganan ku wani dogon tarihi ba, gefe gefe za ka karanta maganganun da aka tsintsinko na yadda ake ba wa yara tarbiyya. Wa shaushanu. Sai dai an haddace maka shaushanu. Ba wa shaushanu ko ka yi masa irin larabcin nan naka mana, wala wala ta talangwabo ga shugaban Laraba nan. Larabci da suka kirkiro. Sai wa ka shaushanu wala ta talangabo. Shi ma larabcin nan taɓa ce ana neman shi. In gausa ne. In gausa ne. In gausa. To ai shi karan kansa in gausa shi ma sai ka fassara musu in gausan ba. To shin hal khalaqu baharan? Tunda in ana irin wannan dole sai an haɗo da irin wannan kalmomi. Am khalaqu jibalan? Kaga na bukatan duwatsu. Neman duwatsun mu suke. Aw khalaqu hayawana, sun halitta wata dabba. Sai dai sun samu su ebi yan dabbobi mu can su je su yi masa allura kaza, su yi masa allura kaza, mu je mu waye gari muna sayo dan kwikwiyo miliyan. Kare fa, sai ka je ka sayo kare a can miliyan 1. Kare. In ba shashasha ba, ai kare bayarwa ake kyauta. Mu ga karnukan nan ma sun fi wa'incan zafin nama. In horo ne wannan karen yana da kaza, Allah da yake ka samu maharba suna baka labari. Akwai wanda zai je daji ya kwanta, ko kami suna ya ce akwai wani ogan su suka fita harbi da karnukan su fita za su sako barewa a gaba su tau da ita da ranta. Sai sun kawo ta gaban shi tukun. Ina ma kwance yana bacci. Saboda sun horu. To shi ga wani shasha ya je ya ce ko da yake ba kuɗinsa ba ne ba, kuɗin sata ne. Dan kwaikwayo ya sayo shi miliyan 1, sannan kwaikwayon nan kaga ana tsiriyaya masa madara yana sha. In ya dan girma a yanka masa kaza, a yanka masa sa, a yanka masa menene, a daddatsa nama a sa a firiji ya dinga bashi kaɗan kaɗan. Sai su Malam Bello ban san inda ya ɓoye kuɗinsa ba shi. Malam Bello ya gama aiki ba ya koma gona. To bai ɗebo ba. Kai da yanzu gidan shi bai shigowa. Jibalan aw khalaqu hayawanan aw khalaqu jamadan, ba abin da suka halitta sai dai su kwaci na wuri. Sai yuqirruna annal khaliqa li jami'il ashiya'i, malicin gaba ɗayan abaibai huwa Allah. Ba ku ƙara ta'ala ba. Huwa Allah ta'ala. Am li shurakaikum. To wai ko kuma wayannan iyayen gida naku da kuke kiran mu zuwa gare su, ainihin suna da shirku fi samawati, suna da haɗaka a sama. Kamfani aka taru aka yi saman. Fi khalqiha wa tadbiriha. Sayaquluna laysa lahum shirka. Ba su da haɗaka ko da guda ɗaya. Fa idza lam yakhluq shay'an, to kuwa in lam yakhluq shay'an, in dai wannan gunki bai halitta komai ba. Wa lam yushriku, ba sai haɗaka alkhaliqa ba da mai halitta ba fi khalqihi. Falima abaduhu. To don me suke bautan su? Na kan me? Haka kawai rashin aikin yi? Wada autumuhum, kuke kiransu ma'a iqrarikum bi ajazihim. Fantafa dalilul aqli.
Kaga dalili na hankali ma ya koru ala sihhati ibadatiha. Ko a hankalance ba su cancanci abe su ba. Wa dalla ala butlaniha. Thumma dhakara ad-dalil as-sam'iyya. Tunda an gama na hankali, suna kawo dalili sam'i wanda yanda aka jiyo daga mai abu Allah. Wa annahu aidan muntafin. Falihaza qala am atainahum kitaban. To wai da suka dage akan wannan abin da suke kira kai, mun ba su wani littafi ne a yaga ko gaban kansa suka yi? Am atainahum kitaban yatakallamu bima kanu bihi yushrikuna. Littafin yana bayanin shirkan da suke yi. Ya'muruhum bishirki wa ibadatil awthani, yana umurtansu da shirka da bauta wa gumaka. Fahum fi shirkihim ala bayyinati, wanda su suna kan hujja akan shirkan da suke yi. Min dhalikal kitabi alladhi nazala alaihim fi sihhati shirki. Laysa al-amru kadhalika. Ba ɗaya kanwar biyu. Fa innahum ma nazala alaihim kitabun, babu wani littafi da ya saukar musu qabla al-Qur'an. Ba wani annabin da ya zo yake musu so kaza. Dukkan annabawan da aka aiko. Wala ja'ahum nadhirun qabla rasulillahi. Wani mai gargaɗi bai zo musu ba kafin manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walau qaddara nuzulu kitabin ilaihim, kai taslimul jadali, da za a kaddara saukan wani littafi gare su, wa irsalu rasuli, ai ko wani manzo ilaihim, wa za'amu annahu amarahum, suka ce ya sa su bi shirkihim, fa inna najzimu bi kadhibihi. Mu mun tabbatar da ƙaryarsu, ƙarya suke, ba yi haka ba, ba a aiko manzo ba, ba a saukar da wani littafi ba, ba a sa su abubuwan da suke hawa ce kawai ta sa su. Li'anna Allah qala wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna min rasul, ba mu aiko wani manzo kafin ka ba ya Rasulullahi, illa nuhi ilaihi, face muna turo masa da sako, annahu la ilaha illa ana fa'buduni, mu ku bauta min ni kadai. Farrusulu, manzanni, wal kutubu kulluha muttafiqatun ala al-amri bi ikhlasi ad-din lillahi ta'ala. Kaf manzanni da littattafan da aka saukar musu sun haɗu akan umarni da keɓe bauta, keɓe ɗa'a ga Allah, keɓe addini ga Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Ba umurce su wani abu ba face liya'budullaha, su bautata wa Allah shi kadai. Mukhlisina lahu ad-din, suna masu keɓe ɗa'a gare shi. Sun watsar da duk wani ƙungiya, sun jefar da duk wani ra'ayi, ba maganan a haɗa kai in ba a haɗa kai akan bin Allah ba. Allah ce ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. In wannan ne za a zo a haɗu ala ra'asi wal aini suke cewa. Fa in qila, in an ce idza kana dalilul aqaliyu wan naqaliyu, tunda dai dalili na hankali da dalili na naqal qad dalla ala butlan shirki, duk sun tabbatar da bacin shirka, shirka ba ta da kyau. Faman ladhi hamala al mushrikina, me ya kai mushrikai ala shirki, wa fihim dhul uquli, ga akwai masu hankali a cikin su aji, wadh-dhaka'i wal fitnati. Ajaba ta'ala bi qawlihi bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhuhum ba'dan illa ghurura. Babu wani abun da azzalumai suke wa sashen su alƙawari sai ruɗu. In an yi kaza kuna da kaza, in an yi kaza ko zo za a baku kaza, in an yi kaza duk ku taho a haɗu a jiya yi kaza, duk ƙarya ce. Gurur illa gurura.
Ai dhalika alladhi mashaw alaihi, shi wannan abun da suka tafi a kansa, laysa lahum fihi hujja. Wa innama dhalika tawsiyatu ba'dihim li ba'd bihi. Wasiyan sashi ne yakan yi wa sashi wasiya da shi. Wata zayyinu ba'dihim li ba'd, da ƙawatan sashen su da sashi. Waqti da'ul mutaakhiri bil mutaqaddim ad-dalli. Da ainihin waqti da'ul mutaakhiri, koyin na baya, waqti da'ul mutaakhiri, wanda ya zo daga baya, bil mutaqaddimi, da wanda ya wuce, ad-dalli, batacce. Wa amani, da burace buracen ƙarya, manna hashayatilu, wanda shaiɗan duk yi musu shiftansu ya saƙa masa su. Wa zayyana lahum su'a a'malihim, ya ƙawata musu munanan ayyukansu ko muggan ayyukansu, suke ganin aikinsu mai kyau ne. Fanasha'at fi qulubihim, haka ya taso a zukatansu, wa haka suka taso haka, wasarar sifatan min sifatihi, min sifatiha, ya zama siffa daga cikin siffofinsu. Fa asura zawaluha, kawanta ya gagara, wa ta'assara fisaluha. Fa hasala ma hasala min al-iqamati ala al-kufri, abunda ya auku ya auku na dogewa kan kafirci, wa shirkil batili al-mudmahilli. Na'am, ya daga.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allaha yumsiku samawati. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke riƙe da sammai da ƙasa. Haida kuma ya ƙare. An tazula, kada su kau daga inda suke, suna nan inda suke, duk juya wanda suke shi ya musu mariƙin da aka riƙe su suke ta wulwulawan wulwulawan da suke wulwulawa. Kuma ya ba da labari akwai ranar ƙarshe. Don daga alamomi na yana ce ranar ƙarshe rana za ta bullo ta yamma, rana za ta bullo ta yamma fa ana to ba kai tsaye dai kila ka samu wanda yake bai yadda ba. To ga rana tana bullo a kashi kashi. Ga wasu shace-shace a ciki wanda dai an yi da bayani ya ce ya sha, amma dai bayyanan abin a fili a haka ai kaga yana nuna ma amrun mumkin. Kuma duk abun da ake magana alamomin tashin alkiyama sun bayyana. A tunda alamomin tashin alkiyama akwai yaƙe-yaƙe na fitan hankali. Za a samu haraju. Duk littafin da ka ɗauka na maganar tashin kiyama za shi maka za a yi yaƙi na fitan hankali a ƙarshe. Za a gwabzu, za a doku, za a doku. To ana tsakiyar irin wannan gumurzun, Dujal shi ma zai kunno kai. Ha. A sake haɗuwa. Duniyar ta kwata mai alama dai, ai dama an ce ƙaramar alaman tashin kiyama ai ko Annabi Muhammad. Daga cikin alamomi na tashin kiyama mutuwan Annabi Muhammad. To ai an gama. Yanzu ba abin da ya zai dai a fara ganin yan masu kwari-kwarin alamomi. Don kan tabbas akwai yaƙi da za a yi na fitan hankali dab da tashin kiyama. Kuma shi Dujal zai bullo a tsakanin haka. To nan ana cikin yin wacce da ake yi, Annabi Isa ya bayyana shi ma. A tsakiyan wannan gumurzun zai kunno. In ya kunno a lokacin nan za a je a kai wani gaba, tun da labari ne ana ba da labari sai ka gama abin da za a yi shekara 20 a minti ɗaya. A baki ka riga ka faɗe shi. Daga nan lamurra a koma za a zauna kiliya na wasu 'yan shekaru. Har daga nan koma ya watsi. Daga nan kuma ba abin da ya rage sai manya-manya, sai ana ciki tun da dai Dujal yana cikin manya-manya.
Wane ne wane ne ga sunan Annabi Isa zuwansa yana cikin manya-manya. To, ya juju ana cikin wannan ɗan tsakanin su ma za su ce mu ma ga mu nan. To da irin abubuwa, to wannan shine somin sonsomin hauka zubar da yawo suka ce. Shine sonsomin hauka. Ibrahim kaga mutum ya kato, ya kato, ya toba, ya toba, ko ya toba ma ka ji haushi sai ka matsa daga inda yake. Don wannan ta ƙare a yawo ne, ba don haka ba da duka zai kimama da yar wuƙa a nan sa. Ai ba za ka ji yawon ba, ko haushi ba za ka ji ba. In ka ce yawon ma da kanshi. Na la yumsiku samawati wal ard an tazula, dan kada ta tafi. Wala in zalata, kaddara da sama da ƙasan nan za su tafi daga inda suke, in amsakahuma, ba mai riƙon su min ahadin. In min ahadin amsakahuma, babu wani mahaluki da zai iya riƙewa. Ko sun fara tunanin yin wani turke na ɗaure duniyan nan inda take, su sa wata fila daga can cikin teku, ko su riƙe wa'incan samman daga inda suke, su riƙe su sa filoli, ina kuɗin filoli? Sun ma za su iya rodi nawa za su kashe, siminti buhu nawa za kamfani, sai dai ya ce kamfani nawa za su haɗu su ba da siminti. Ya ce maka ƙasa ana magana kilomitoci 1000 ne. Kilo suna ana ba da lissafin ƙididdigan wanda hankali ma ba zai kama ba. Sai dai ka ce na'am, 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 amma hankalinka ba zai kama abin da suke faɗi ba. In amsaka wa min ahadi. Saboda haka nan in min ahadin amsa, ba wani da zai iya riƙon su. Wani gwamnati, wani wane ne min ba'dihi. Innahu kana halima. Kai Allah da haƙuri yake. A ce a mutane bayansa suka haɗu suka yi ɗaki, wani da ko sanda shi kuma ya fasa ɗaki. To ba ya wuce ba don Allah halimu ba, yana jefa wani ce cin manzansa a zage shi. In an zagi manzansa kuma sai ya dinga menene an zagi manzan. Sai Allah ya fito. Sai Allah kafin ka fito za mu fito. Insha Allah. Ka zage shi to zaga. Innahu kana haliman, Allah da haƙuri yake. Yana kallon abin da yana tafiya. Me za ku yi? La'alla an yaka lalle yattakhidha minkum shuhada. An yaka don za a zaɓi shahidai. Gafurun mai gafara ne shi. Ya Allah ka cire mana tsoro. Aya ta 41 ya khubiru ta'ala an kamali qudratihi. Allah na ba da labarin cikakken ikonsa wa tamami rahmatihi wa si'ata hilmihi da yalwan haƙuransa wa magfiratihi. Wa annahu ay Allah ta'ala kenan yumsiku samawati wal arda. Shi ke riƙe da sammai da ƙasa. Sinin la ya'rifu adaduha illa Allah. Anil zawali daga goshewa inda suke. Fa innahu yanzu ka duba ya shaka shimfiɗa jirgin mu. Na jin a cikin shekaru na ya zame ya kai sau uku ko sau biyu ko sau ɗaya. Jirgin ku ɗauke zuwa Abuja. Kai ma ka sha hawa. Ya sha zamewa. Har ta zama in yana zame ana faɗi an daina faɗi. Sai dai ka ga mutum kullum wannan na sai ya dai wannan shi ai yanzu ba jirgi ta mota zan tafi. Ce to amma ba da jirgi na da ya aka yaushe kuka tuntsurar da shi kuka sake tuntsurar da shi ce kai dai ba bayani. Ni sai an jima yana dawo yi min du'a'i kawai. An shimfiɗa ya ce ɗorawa fa kawai aka ɗora wannan ya tuntsure yau ya tuntsure ka dubi sama tun inda aka yi. Hadda shabihun bi baitil ankabuti. Ko gizo gizo ai sai haka. Amma shi ko sama na nan tintirin tim daram.
Menene faɗi Hausa nan naka zai da daram dakam, eh, gaskiya dai karɓaɓɓiya ne. Ani zawali Hausa ma sai an fasara maka latan jage fasarawa. Ani zawali. Fa innahuma law zalata, da sun goce daga inda suke, ma amsakahuma ahadun min al-khalq. Wane mutu? La ajizat qudratuhu. Ai ikonsa da yayi ƙasa, da ya kasa, wa quwwahu ainihin anhuma. Ko da wani ya rige da ya saki. Ba ga mota nan muka kama ta ma ga muka sake ta ta biya ita kaɗai ta je ta faɗa ta ma ko daga baya. In ka sake jan ku za ta yi har ciki. Ya yi mu saki. To wa zai riƙe duniya? Walakinahu, sai dai Allah ta'ala qada an yakuna kama wujida. Ya yanke su kasance kamar yadda aka same su. Li hasula lil khalqil qararu. Li hasula al qararu kenan, don a samu tsayewa ga halitta. Wan naf'u wal i'tibar. Wal ya'lamu, domin su sani, min azimi sultanihi, girman mulkinsa, wa quwwati qudratihi, ma bihi tamtali'u qulubuhum lahu, wanda zukatansu za su cika, qulubuhum lahu ijlalan lahu wa ta'ziman lahu wa mahabbatan lahu wa takriman lahu. Wal ya'lamu, don su san kamala hilmihi, cikakken haƙurinsa, wa magfiratihi bi imhalil mudhnibina, ya jinkirta wa masu sabo, masu laifuka, suna cin karansu ba babbaka, suna bure ɗansu, wa adami mu'ajalatihi, da rashin gaggautowansa, lil asina. Ma annahu law amara sama, da ya umarci sama, la hasabathu, da ta wurge su. Kamar waɗanda aka sauka musu da wurgin. Walau adina lil ardi, da za a bawa ƙasa dama, labtala'athu, tuni da ta haɗe su. Walakin wasi'atuhum maghfiratuhu, gafararsa ta yalwace su, wa hilmuhu wa karamuhu. Innahu kana haliman gafuran. Na ga dole duk mai yake da suna tambaya da za a idan ta fita, in ta fita za ku je an yi karatu, kana karatun abun da ya shafe mu ne gaba ɗaya, ba karatun aure ne ba. Wanda ya zo ji labarin aure to ba aure ba ne ba yanzu. In ma za ka rubuta labarin aurenka da sakinka da menene, sai dai ka rubuta takarda ka ba su, inda lokaci za a iya amsa ma, amsa ma. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.